Salamu alaikum warahmatullahi barka wa barakatuhu. Mutanen a zanga-zanga, mun ji kuna yaba Muhammadu Bello Turji, to muna godiya, muna godiya. Allah sa alheri. Mutanen zanga-zanga, mun gode. Turji na kawo gaisuwa, ku turo ma a kawo, yana so ya mako ne.
'Yan kwanakin nan an kama mutane da yawan gaske da laifin sun ɗaga tutar ƙasar Russia. Wasu an yi parading ɗinsu, wasu kuma za a kai su gidan gyaran hali. Cewa ɗaga wannan tutan alama ce ta cin amanar ƙasa. Wato dalilin da ya sa suka ɗaga tutar ba shine abin dubawa ba, ba kuma shine abin damuwa ba. A'a, ɗaga tutar shine laifi kuma za a hukunta su akan haka. Yanzu wannan kowa ya ga ɗan ta'adda ne sanye da kayan sojoji, rigar sojoji, hulan sojoji. Wanda ni da kai idan muka sa waɗannan kayan ko hulan ko rigan, idan jami'an tsaro suka kama mu, sun dinga yin kulikulin kubura da mu kenan. Amma yau ga ɗan ta'adda da shi da mai gidansa da ire-irensa, kowa ya san mutanen nan sun shahara a shiga daji, a shiga ƙauyuka, a kashe mutane, a sace dukiyoyinsu, a yi wa mata fyaɗe, a mai da mata zawarawa, a mai da yara marayu. Duk wani nau'i na ta'addanci abin da suka shahara kenan. Amma ga su nan muna ta kara kaina da su a kafafen sadarwa. Kaga wannan shi ke nuna maka cewa wato a ƙasar nan kamar ɗan ta'adda ma ya fi wato ɗan ƙasa mai neman zaman lafiya wanda yake bin doka da oda 'yanci. Yanzu gashi dai a dukkan technology da ake da shi, wai ɗan ta'adda ne yake cewa a ije account number zai yi wani abin alheri. Kuma al'ummar mu suna nan suna ta ijiwa. Ka gane mutanen mu suna cikin wani yanayi. A irin lusaranci na gwamnatin ƙasar nan, yanzu sai ka ji an ce kwanan nan an kama wanda suka dinga ije account number ɗinsu ga wannan ɗan ta'addan. Kaga shi ɗan ta'addan dai ba zai kamu ba. Yanzu nan za ka ga an tattaro kansu, an tara mutane da yawan gaske, an ce Allah ya ba mu nasara, mun tattaro wanda suka ije account number ɗinsu ga wani ɗan ta'adda wanda ya ce zai musu giveaway. Kaga wannan shi ke nuna irin lusaranci na wannan gwamnatin. Kuma wallahi azim, a ce wa'annan su suke da alhakin kare rayukan al'umma, ka ce wai ba za ka yi musu mummunan addu'a ba, wallahi azim dole mu musu mummunan addu'a. Duk wani wanda yake da alaƙa, yake da alhakin kare rayukan al'umma, ta hanyar sakacinsa ko kuma cin amanarsa ake kashe al'umma, ake kashe mata, ake kashe ƙananan yara, ake tayar da hankulan al'umma, aka sa mu cikin firgici da ɗarɗar, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tona mishi asiri. Allah ya ƙuntata mishi yadda ya ƙuntata wa al'umma. Allah ya tayar mishi da hankali kamar yadda ya tayar wa da al'umma. Allah ya jarrabe shi a 'ya'yansa da iyayensa da matansa da danginsa da dukkan wani kusa da shi. Duk wani balbalin bala'i da kunci da azaba da bala'i da masifa da Allah kan jarabci bayi, ya Ubangiji ka jarabci duk wanda yake da alhakin kare rayukan al'umma, ko dai bai yi abin da ya kamata ba, ko kuma ya ci amanar wannan amanar da aka danka a hannunsa. Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai kuma ka yarda da shi.